Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin wannan safiya ta wato Laraba da ta kasance 26 ga watan Janairu na shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake muku lalle marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Wadda a wannan safiya shirin yake fatan yin duba ga hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci da ƙalubale da ke tattare da su, tare da jin sabbin dabaru na tara harajin ta yadda jama'a za su samu gamsuwar cewa za a sarrafa kuɗaɗen su ta hanyar da ta dace. Bakon namu a wannan safiya shine Muhammad Abba Aliyu, shugaban cibiyar ƙwararrun masana kan harkar haraji ta ƙasa, wato Chartered Institute of Taxation of Nigeria, reshen gundumar Kano da ta ƙunshi jihohin Kano, Katsina da Jigawa. A gaba da suke tsaka da bukukuwa kenan na cika shekaru 40 da kafuwar wannan cibiya. Malam Muhammad Abba Aliyu, muna maka barka da shigowa cikin shirin Barka da Hantsi.
Assalamu alaikum warahmatullahi, na gode ƙwarai kuwa.
To, dan shiga gwamnatoci da dama suna fuskantar ƙalubale ta fuskar irin waɗannan hanyoyi da suke bi domin karɓar haraji a hannun al'umma. A matsayinku na ƙwararrun masana da kuke da ilimi a wannan fage, waɗanne ne hanyoyin da idan an bi su babu ƙalubale ta fuskar tara haraji ga su mahukunta ko kuma mu ce gwamnatoci duk?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina so ne amfani da wannan dama ne godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko muka halarci wannan shiri mai albarka a daidai wannan lokaci. Kuma muna miƙa godiya ga wato ainihin shi kansa wannan gidan rediyo da aka ba mu dama domin mu kawo wannan ziyara kuma mu yi wannan tattaunawa, da fatan abubuwan da za mu tattauna Allah ya sa su zama masu amfani a gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. Duba da bayani da tambaya da kai, irin hanyoyi na da za su zama masu sauƙi wajen wato ainihin tattara kuɗaɗen shiga ga wato ainihin gwamnatocin jihohi, kama da ta tarayya, jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wato hanya ce mafi sauƙi guda ɗaya. Ka san shi wato ainihin tattara kuɗaɗen shiga wato doka ce ta ƙasa ta sahale kan cewar a kowace gwamnati wato ainihin ta karɓi kuɗaɗen shiga domin me? Domin ta aiwatar da ayyuka ga al'ummarta. Gwamnatin tarayya tana da iya nata hurumi, gwamnatin jiha tana da nata hurumi, kuma gwamnatocin ƙananan hukumomi suna da nasu hurumi. Shi ne ƙarƙashin wato doka, gwamnatin tarayya tana da company income tax, akwai value added tax, akwai kuma sauran dokoki. Ita kuma jiha tana da personal income tax, wanda doka ce da ta wato shirya yadda za a karɓi haraji a hannun mutane ɗaiɗaiku.
Sannan ita kuma ƙananan hukumomi ita ma tana da nata wato ainihin doka. Akwai wato doka da ake kiranta Taxes and Levies Approved List for Collection. Ita wannan doka ta ƙasa baki ɗaya ce, ita ta ware hurumin wato ainihin gwamnatin tarayya, hurumin wato ainihin gwamnatocin jihohi da kuma hurumi na ƙananan hukumomi. To kaga a taƙaice, idan aka ɗauko wannan doka aka kalle ta, ma'aikata na tattara kuɗaɗen shiga suka yi amfani da sashi-sashi, su kuma masu biya aka sanar da su, aka faɗakar da su kan cewar idan za ka bi doka ka yi kaza, ka yi kaza wajen biyan harajin, to kaga ko ita gwamnati za ta samu kuɗin ta yadda ya kamata, su ma kuma jama'a kuɗin za su biya kuɗin harajin su wato yadda ya kamata. So kuma waɗannan dokoki sun shimfiɗa kan cewar kowa daidai gwargwadon abin da yake samu ga daidai gwargwadon abin da zai biya na harajinsa. So su kuma gwamnatoci kama na waɗannan three tiers guda uku, su ma an faɗa musu kan ce ko kuma an shimfiɗa cin doka kan cewar duk abin da suka karɓa za su aiwatar da shi ne wajen yi wa mutane ayyuka, wato daidai gwargwadon abin da aka sa hali. Misali, harkar ilimi, harkar asibitoci, harkar hanyoyi, duk abin da zai sauƙaƙa wa jama'a wajen tafiyar da rayuwarsu yadda ya kamata. To abin da doka ta sa hali kenan cewar idan an karɓi an haraji shine wato provision na infrastructure da kuma social, amenities, yadda za a sarrafa shi kansa abin nan yana nan a cikin doka.
Ma'ana yadda za a sarrafa shi harajin da za a karɓa. To ɓangare na sashin da ya magana akan harajin da ake karɓa a hannun ɗaiɗaikun mutane, personal income tax da ka faɗa, da kuma harajin da ake karɓa a hannun waɗanda suke harkokin kasuwanci ko harkar sufuri, za mu iya cewa kusan shi ne abin da ya fi zama babban ƙalubale ga gwamnatoci.
Na'am, haka yake. Na'am, na'am, na'am.
Me yasa ake yawan samun rikita-rikita da rashin fahimta tsakanin al'umma da gwamnati akan irin wannan fage?
Wato abin da yasa ake yawan samun wato rashin fahimta wato da kuma wato rikita-rikita, rashin bin doka. Saboda indi kamar yadda na faɗa, indi wato ainihin ma'aikatan tattara kuɗaɗen shiga ga dokoki za su bi su, su kuma masu biya su ma ga dokoki za su bi su, to kowa zai ciki lafiya baka lafiya. Abin da nake nufi a nan shine wato su ɗaiɗaiku, kamar misali bari ɗauki misali 'yan kasuwa, abin da doka ta ce shine abin da kai wato na harkokin kasuwancin ka shekarar da ta wuce daga 1 ga wata zuwa 31 ga watan Disamba, zaka wato ainihin ɗauki takarda ka rubuta a rubuce, ka lissafa, ka miƙa hukumar tattara kuɗaɗen shiga kan cewar shekarar da ta wuce daga Janairu zuwa Disamba na samu kuɗi adadi kaza. Kuma daga 1 ga watan January zuwa 31 ga watan Maris za ka lissafa harajin da kanka ka miƙa wa ka je ka biya. So sai kai wannan bayanin a rubuce, shine filing returns. To dukkanin 'yan kasuwa kusan kaso 95 bisa ɗari ba san da wannan ba, kuma yana nan a cikin doka. Shi sa zaka ga daga 1 ga January zuwa 31 ga watan Maris zaka ga ma'aikatan haraji suna ta bi kurfa kurfa suna rarraba forms, shine returns form. Bi ma'ana idan ka karɓa ka cike, ko ba za ka biya harajin ba, amma ana so ka cike, ka miƙa ka ce ba za ka biya haraji ba saboda baka samu kuɗin shiga ba a shekarar da ta wuce.
To.
Ita kuma hukuma ma'aikata sai su bi wannan form ɗin su domin mai su ƙididdiga su tabbatar cewar eh baka cancanta ka biya haraji ba a wannan shekarar na kuɗin da sun da baka samu income na shekarar da ta wuce ba. To amma za ka ga kan cewar 'yan kasuwa gaba da yawan mu ba a san wannan ba, kuma ba a yi ba a ɗabbaka wannan. To shi sa aka ga ana yawan samun rikita-rikita. Kamar misalin 'yan masu harkar sufuri da 'yan masu babur mai kafa uku, taxi, buses, tifa, tanka, wota tanka da sauransu. Shi ma a cikin doka akwai abin da aka ce kullum za ka biya, wani ₦100, wani 200, wani 500. Kuma ga yadda aka ce ka biya, ya danganta da irin abin hawa da kake tukawa.
Ya danganta da nau'in abin hawan da kake amfani da shi.
Saboda haka shi ma tunda yana cikin doka, shi ma abin da ake buƙata kai complying shi ne kawai lokacin ka biya. To amma in dai za ka saba, To fa doka ta ba da hurumi kan cewar idan ka saba ga hukunci ma da za a yi maka. To irin wannan rashin, wato kamar ce gap.
Kenan akwai rauni ta fuskar wayar da kai ga al'umma daga ɓangaren su gwamnatoci.
To ba zan ce dai akwai rauni mutum da za ka ga lokaci lokaci ana shiga kafafen yada labarai, ana faɗakarwa, ana ilmantarwa, sai dai in ce akwai gap, wato akwai me za a ce gibi tsakanin.
To ai shi gibi ana samun sa ne sakamakon rashin dai wannan wayewar kan ga al'umma.
To sai mu ce wato wayar da kan al'umma ya yi kaɗan. So akwai buƙatar a ƙara shi. Tunda yanzu kaga kamar zuwan nan da muka shi ma kaga is part of wayar da kan al'umma.
Haka. To ɓangaren abin da ya shafi cin karo da juna ga dokoki na da suka ba da dama a karɓi wannan haraji.
Na'am.
Yau a karɓi kaza ₦100 misali, gobe sai ka ji an canja an ce ya zama ₦150 ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Shi ma abu ne da duka dokar ta ba da dama ko a'a wasu dokokin ne suke cin karo da juna ake samun irin wannan da zai ringa janyo ƙalubale?
Wato idan ita dokar karɓar haraji ta fayyace duk abin da za ka biya ga kuɗin. Idan kaga an samu canji, to maybe a cikin dokar akwai inda aka samu wata gaba wacce kan cewar idan za a ƙara ba lallai sai an gyara dokar ba, za a iya yin wani policy da zai iya ƙara wannan kuɗin.
Na'am.
So in aka kalli dokar zaka ga cewar wasu dokokin suna ba da wannan damar domin me? Domin ita gyaran doka an fi son sa yauwa mutuƙa da gaske, mutuƙa da gaske.
Tunda mahukuntan su ne yau da kullum suke ganin yanayin al'ummar su rage ko su ƙara.
Sannan shi ita gyaran doka yawanci an fi son sa a ce idan an yi doka yanzu, to sai bayan kamar shekara 4 ko 5 sannan za a gyara ta.
Na'am.
Duba da canji na rayuwa. To saboda sai akan dan ba da dama kan cewar a tsakanin wannan shekara hudun an ga za a iya dan ƙara wani abu, to kaga sai a yi amfani da wani sashi na policy sai a dan ƙara wani farashi haka misali.
To kafin mu je ga sabbin dabaru da watakila za ku iya ba da shawarwari ga gwamnatoci. Me gwamnati za ta yi ya samar da aminci tsakaninta da al'umma, musamman ɗaiɗaiku da suke biyan haraji, personal income tax ɗin nan? Me gwamnati za ta iya ta samar da yarda a zukatan al'umma cewar eh lallai harajin ku yana yin aiki ta hanyar da ta dace ko ana sarrafa shi ta hanyar da ta dace?
Akwai babban abu guda ɗaya da turanci ana ce mishi transparency da kuma accountability. So wato duk abin da za ka yi shi, ka yi shi a buɗe, kuma sannan a ƙididdige. Bi ma'ana duk abin da gwamnati za ta karɓa. Na san daga shekara 5 zuwa yanzu a Kano, wato ainihin duk kuɗin da za ka biya an ce kar ka biya kuɗi hannu, ka tafi banki ka je ka biya. Kaga duk wanda zai biya haraji idan bai saka kuɗi a banki ba, kaga bai bi wannan tsarin da aka ɗabbaka ba. Gwamnatin tarayya na san kan cewar sama da shekara 15 sun daina karɓar kuɗi hannu.
Su ma ta banki.
Kusan duk lokaci-lokaci ma suna cancanja. Kwanan nan ma sun introducing wani abu da ake cewa Tax Pro Max. Wata hanya ce da zaka shiga ta yanar gizo-gizo ka shiga da duk abin da zaka shigar kuma ka biya ta kafa wato sadarwa ta yanar gizo-gizo.
Ta intanet.
Saboda haka ta intanet. Saboda haka kaga da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha kusan duk sun ɗabbaka wannan kan cewa duk wanda zai biya kuɗi ya je biya a banki. Kaga an samu transparency. Domin me? Domin ka san ka shigar da gwamnati kuɗi, kuma sannan ita kuma a ƙididdiga za ta fito. Shine ake yin kasafi, ake kuma fito da bayanai duk wata 3, wata 6, wata 9 da kuma shekara kan cewar mun samu kuɗi daga gwamnatin tarayya na kaza, mun samu kuɗi daga kuma na cikin gida adadi kaza, kuma ga abin da muka yi da su, ga abin da muka yi da su.
Shi ne da ake kira IGR kenan ko?
Yawa, eh, mutuƙa da gaske, internal generated revenue.
Internally Generated Revenue.
To kaga shine kuɗin cikin gida. Lokaci lokaci gwamnati tana fitowa tana yin bayani kan cewa daga gwamnati tarayya mun samu kaza, FAC kenan, daga kuma IGR mun samu kaza, daga kuma other sources na taimako mun samu kaza, gaba ɗaya adadi mun samu kaza, kuma ga abin da muka da su, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma ana wallafa wannan ana ɗora shi a wato ainihin shafi na website na gwamnati. Domin me? Domin mutane su dinga bibiya suna ganin abin da ya shigo da gwamnati kuma da abin da ya fita. So idan baka biya kuɗin harajin ka a banki ba, To kaga baka cikin wannan lissafin na wanda suka ba da taimako ga ainihin gwamnati, domin me?
na waɗanda suka ba da
Domin ka ga abin da kake so. Saboda ka kaga transparency da accountability yana da matukar muhimmanci a wajen wato samun nutsuwa ga su ainihin masu biya da kuma masu karba.
To akwai bangarorin al'ummar da karɓar harajin suna ganin tamkar an tsawwala musu, ko kuma kusan kullum su aka kafa wa kafan zuka ake cewa sai kun biya, sai kun biya. Kuma a zahirance, a yadda kuma sanadin kuke faɗa, akwai hanyoyi da yawa ga sunan birjik da gwamnati ta gani ta rufe ido a kansu, ko kuma tana sane ko ba ta sane, amma dai su ma za su iya taimakawa wajen ƙara samun kuɗaɗen shiga din nan.
To kamar
waɗanne sabbin dabaru ku ana ku ilimin za ku iya gaya wa gwamnati da za ta buɗa ko ta faɗaɗa komarta wajen samun kuɗaɗe na haraji, ba sai lallai a karkata ga bangare guda ɗaya a ce kullum shi za a yi ta kallo ba?
Wato ainihin akwai wata babbar dabara wacce ina tunanin daga shekara 3 zuwa yanzu ko 4 ita aka wato ainihin kalla kuma ake kokarin a ɗabbaƙa ta, shine wato tashi daga kan karɓar haraji na kai tsaye, direct tax, a koma kan karɓar haraji wanda yake ba na kai tsaye ba, shi da indirect tax. So shi direct tax karɓar yana da matukar wahala, kamar personal income tax da sauransu, da company income tax na gwamnatin tarayya, karɓar yana da matukar wahala. To saboda gwamnatin tarayya sai ta yi tunani kan cewar to bari a kuma da bisa shawarwari na ƙwararru na wato ainihin aikin haraji, musamman ita wannan cibiya tamu ta Chartered Institute of Taxation of Nigeria, sai aka fito da shawarwari kan cewar bari a yi moving daga direct tax zuwa indirect tax. Misali na indirect tax shine kamar custom duty, kamar value added tax. Waɗannan su ne misalai
da kayayyaki da zaka saya Wannan farashin da za a sa maka sai an hada ma har da
Yawa. sai an haɗa maka har da shi. So lokacin da zaka biya, ba daga ajihunka ka ɗauko direct ka ɗauko ka biya shi ba. Misali an ce
wani kaya ka saya, sai a cikin farashin aka sa maka
haka yake. Kamar yanzu misali kuɗin katin waya ka sai na ₦500, already a ciki akwai haraji da ake ce mishi din value added tax, wanda kaga kawai kai 500 ka ɗauko ka biya, baka san nawa ne wannan harajin ba, maybe ₦2 ne. Saboda haka kaga shi kamfani zai amfani da ₦498, sai ɗauki ₦2 kuma sai miƙa gwamnatin tarayya. Kaga ya zama indirect, domin bai ba kai ne ka ba gwamnatin tarayya directly ba. To saboda haka gaskiya an amfani da shawarwari na ƙwararru wajen aikin haraji, wato ainihin an zauna da gwamnatoci kala-kala na tarayya da kuma na jihohi, an tattauna, an ga wannan ita ce mafi hanya mafi sauƙi da kuma ingantacciya kuma sabuwa wacce za ta inganta wato karɓar kuɗaɗen shiga ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma wato ainihin gwamnatin a ƙananan hukumomi. Ɗan misalin da zan iya baka shine kamar misali rahoton da ya fito na shekara ta 2000 wato ainihin da ashirin, 2020, wato kuɗin da gwamnati ta fito da kuɗaɗe da aka karɓa daga wato ainihin ɓangaren man fetur, ainihin harajijjika da kuma wato value added, zaka ga kan cewar yanzu kuɗin da ake karɓa idan ka kasa shi gida uku, to kashi ɗaya ana samun sa ne daga man fetur, kashi ɗaya ana samun sa daga wato ainihin haraji na kamfanin nuka, kuma kaso ɗaya ana samun sa daga kuma value added tax. Shi ne na jin 1.5 trillion daga VAT, 1.5 trillion daga wato ainihin company income tax, shi kuma wajen bangaren mai ina jin 1.4. So yanzu ka hada sai ka ga harajin da ake karba yanzu a cikin gida na gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi kusan ya haura abin da ake samuwa daga man fetur da kaso wato ainihin 66.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. To wannan suna
kenan hakan yana nufin ko da babu man fetur yau, ta wannan hanyar ma gwamnati za ta iya samun kuɗaɗen gudanar da al'amura.
Ai ina tabbatar maka gaskiyar magana, ko yanzu ba aka ce babu man fetur, za dai a ɗan sha wahala na ɗan wani lokaci, amma wato harkokin kasuwanci da ake gudanarwa a ƙasa baki ɗaya da kuma jihohi, gaskiya ɗan abin da ake samu daga haraji, idan aka daɗa inganta hanyar, aka tattoshe wato hanyoyin da suke kuɗaɗen suke zirarewa, wato gwamnatocin tarayya da na jihohi wato ainihin za su iya samun tsayawa da kansu domin su aiwatar da abubuwan da ya kamata.
To su bangaren al'umma, ribar da za su samu dalilin sun biya haraji, ko na kai tsaye ko wanda ba na kai tsaye nan ba da ka ba da bayanansu kowanne. Waɗansu daga cikinsu suna yin sana'o'i kamar mai tuka motar haya.
Zai hau kwalta da gwamnati ta yi.
Haka.
Mai mota ta ɗiban yashi zai je shi ma wannan guri ne na gwamnati da zai ɗebi yashin daga nan ya kai nan a sayar. Duk hada-hada ta kuɗi da zai iya samun wata riba a dalilin wannan aiki da aka yi masa dalilin an karɓi harajinsa, wataƙila shi yana da su. Amma a cikin al'umma akwai kuma waɗanda in dai za su sai abu sai sun biya wannan harajin na kai na wanda ba na kai tsaye ba, kamar yadda ka ce indirect. To amma ba su da abin hawa, ba sa kuma yin wata sana'a ko kasuwanci ko wani abu da a zahirance za a ce ga ribar su. Ta ina ne su za su iya samun gamsuwa cewar suna samun riba su ma dalilin irin waɗannan haraje-haraje da ake karɓa?
Wato shi haraji gaba ɗayansa ya dogara ga income.
Dole sai in kana samu.
In dai akwai kuɗi da zai shigo maka, in dai akwai kuɗi da zai shigo maka a matsayin income, to dole sai ka biya haraji.
Ko da ta hanyar kyauta za a ringa baka.
Ai kyauta ma, duk wanda ya baka kyauta akwai haraji. Gift kenan.
A cikin kyautar ma akwai haraji?
A cikin kyauta akwai haraji.
Ta yaya?
Ai yanzu kawo misali, yanzu ka kawo misali, mutum baya sana'a, baya komai, amma zai sayar recharge card. To ta ina ya samu wannan? Misali ya sayar recharge card na ₦100. To ta ina ya samu wannan ₦100n? Wataƙila ɗan uwa ne ya ɗauko ya bashi kyauta. Ya zo ya gaishe ka, sai ka ce ungo, sai ka ɗauko ₦100 ka bashi. Kaga shi kai a gurin ka expenditure ce, shi kuma a gurin sa income ne. Ya samu ₦100 sai je sai recharge card. So a cikin recharge yau sai maybe harajin ₦1 ne ko ₦2 a ciki.
Ciki kuma an cire
Kaga saboda income ne to him, kuma ya amfani da shi, so sakamako na amfani da shi ya gwamnati ta samu haraji na value added tax.
Ma'ana dai in dai shi mutum zai sarrafa kuɗi a hannunsa, to dole sai haraji ya fita na gwamnati.
Masha Allah. Shi yasa nake son zama da ƙwararru irin.
Eh, to amma shi ribar tasa kuma abin dubawar wai kenan. Tasa ribar bayan ya biya harajin. Tunda ba watakila hada-hada yake, bai da motar hawa da zai hau kwalta da aka yi da sauran abubuwa da na more rayuwa da gwamnatoci suke wa al'umma.
Haka.
Ta ina shi zai fi ganin riba ta suwar yana biyan haraji?
Wato ita moriya ta gwamnati kala-kala ce. Akwai wacce zaka gani zahiri, akwai kuma wacce zaka gani wacce kuma ba za ka ganta zahiri ba. Misali yanzu kaga kamar titi, kaga za mu gan shi da ido, za mu taɓa. Misali asibiti za mu gan shi, aikin da ma'aikatan asibiti suke za mu gani.
Fitilun kan titi.
Fitilun kan titi za mu gani, makarantu za mu gani. To amma misali sha'ani na security, ai ba ka gan shi da ido ba.
Haka.
Ka gane, kaga yana ɗaya daga cikin abin da yana ɗaya daga cikin abin da shi wanda ya biya harajin kuma baya wata sana'a, amma kuma zai enjoy security.
Tsaro ba? Zai kwanta, zai iya bacci cikin salama.
Sosai ma kuwa.
To ta wannan ɓangaren shi ma ya mori wannan harajin.
Ya mora. Hatta iska mai daɗi da zai shaƙa, babu pollution, babu wane ne. Kaga akwai hukumomi da suke kula da wannan abubuwan gurɓatar yanayi.
Gurɓatar yanayi ba.
In suna cewa a yi kaza domin a rage gurɓatar yanayi. Kaga shi ma ku za a yi amfani da kuɗin haraji
A bawa hukumar ta gudanar da
yawa mutuƙa da gaske. Saboda kaga idan ya shaƙi iska mai daɗi, bai shaƙi gurɓatacciya ba, kaga ya mura. Duk da cewa bai da sana'a da zai samu riba haka da sauransu.
Na'am.
Yawwa.
Masu sauraro, idan kuna da wata tambaya kuna iya rubutu saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya yin tsokaci ma a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wanda a yau muke yin duba ga hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci da ƙalubale da ke tattare da su, tare da jin sabbin dabaru na tara harajin ta yadda jama'a za su samu gamsuwa ta hanyar yadda ake sarrafa kuɗaɗensu, da ma yin duba ga motsin harajin a mahanga ta tattalin arziki. Bakon da muka karɓa a wannan safiya shine Muhammad Abba Aliyu, shugaban cibiyar kwararrun masana kan harkar haraji ta ƙasa, wato Chartered Institute of Taxation of Nigeria, reshen gundumar Kano, wadda ta ƙunshi jihohin Kano, Katsina da Jigawa. Kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirin, cibiyar tana tsaka da bukukuwa na cika shekaru 40 da kafuwa. Za mu ɗan yi tsokaci shi ma akan wannan batu nan gaba kaɗan idan dama ta samu. Amma kafin nan, Muhammad Abba Aliyu, zan so mu kalli wannan batu na haraji a mahanga ta tattalin arziki. Wannan motsi tattalin arziki ke samu na ɓangaren gwamnati da ɓangaren tattalin arzikin su kansu al'ummar gari akan batu na harajin nan ne?
Na.
Biyansa ko akasinsa.
To, wato duk sanda aka yi magana ta wato ainihin haraji, za mu kalle shi ta fuskoki daban-daban. Idan muka yi duba da issue na tattalin arziki, shi haraji wato yana zaunawa a mazaunin wato kuɗin shiga ga gwamnatocin jihohi, tarayya, jiha da kuma wato ƙananan hukumomi. Domin me? Domin idan babu kuɗi, gaskiya gwamnati ba za ta iya aiwatar da ayyukan da ake tsammanin za ta aiwatar ba. Idan gwamnati ba ta aiwatar da ayyuka ba, su kuma mutane ba za su iya gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata ba. Shi kuma wato ainihin haraji yana wato daidaita wato ainihin arziki tsakanin kuɗin da yake shigowa da kuma abin da yake fita. Abin da nake nufi a nan shine, idan akwai kuɗin shiga da yawa, to kaga za a aiwatar da ayyuka da yawa da mutane za su mora. Idan babu kuɗin shiga, idan kuɗin shiga ya zama kaɗan, to ba za a iya aiwatar da ayyukan da mutane za su amfana da shi ba. Mu ɗau misalin makaranta. Idan ana so a gina makaranta guda 100 a wannan shekarar, kowace misali akan naira biliyan 1, kaga ana neman biliyan 100. Sai aka samu biliyan 30, sai aka gina makaranta guda 30. Kaga adadin yara da za su shiga makaranta guda 100n nan, kaga ba za su iya samun shiga gaba ɗayansu ba, tunda guda 30 aka iya ginawa. Haka na misali kwatankwacin asibiti, adadin kayan da za a samar a asibiti, idan babu kuɗin shiga da za a yi samar da wannan kayan, mutane su je asibiti samu ganin likita, su samu magani ingantacce da sauransu. Kaga saboda haka alaƙar kuɗin shiga da kuma abin da gwamnati za ta aiwatar, kaga tafiya suke kafaɗa da kafaɗa.
Tafiya suke kafaɗa da kafaɗa kenan.
Sannan haraji ana amfani da shi wato ainihin wajen wato dakusar da wato consumption na wasu abubuwa da siyan wasu abubuwa da wata gwamnati tana so ta haramta amfani da su.
Sayan waɗansu abubuwa da watakil gwamnati ba ta so a riƙa amfani da su.
Gwamnati ba ta so a dinga amfani da su, amma kuma ya zama dole, kamar yanzu misali abin da yake alcohol ko taba, giya ko taba sigari.
Giya ko taba sigari.
Taba sigari gwamnati ba ta son a sha taba sigari, amma kuma a matsayinka na ɗan ƙasa kana da ‘yanci ka sha taba sigari. To amma sai ta amfani da wannan damar ta haraji, sai ta ce idan ana sai da taba sigari ₦10, to bari ta sa harajin ₦10, so that kaga idan zaka iya, idan da a ₦10 zaka iya siyan guda 10 ₦100, to in ta ƙara harajin ₦10 akan taba sigari, kaga yanzu guda 5 zaka iya sha. Saboda haka kaga an amfani da haraji an dakusar da
Haka zalika gwamnati ma za ta iya amfani da wannan hanya kenan wajen samar da daidaito ga bukatun al'umma kan waɗansu abubuwa da suke amfani da su ne da kullum.
haka yake haka mutuƙa da gaske. To waɗannan abu hanyoyi guda biyu ko uku wato suna taimakawa wato ainihin wajen abin da ya shafi harkar tattalin arziki daidai.
Na'am. To amma ɓangaren abubuwan da al'umma ɗin suna amfani da su yau da kullum, kuma gwamnati tana ƙoƙari watakila ta sauƙaƙa wa al'umma samun harajin, ma'ana biyan haraji a kansu.
Na'am. Na'am.
Wannan hanyar ita ce za ta fi sauƙi wajen samun harajin al'umma su samu nutsuwar ci gaba da biya, ko a'a ƙara yawan harajin da ake yi din yau da kullum shine zai bunƙasa kuɗin gwamnati ita kuma?
Wato shi ƙara yawan hanyoyin harajin ba shi ne zai taimaka wajen wato ainihin mutane samu wato biyan haraji cikin sauƙi ko kuma ita kuma gwamnati samu ƙarin kuɗi ba. A'a, shigo da waɗanda ba sa cikin koma ta haraji shine increasing database. Dan ina jin a cikin alƙalman da aka fitar ba sa biya.
Waɗanda ya kamata su biya amma ba sa biya.
Ina jin alƙalman da aka fitar bara ko bara waccan, ina jin mutum miliyan 40 ne a Najeriya suke biyan haraji.
A ƙasa da take da aƙalla mutum miliyan 200.
A 200. Saboda kaga 1/4, 1/4 na mutanen Najeriya su ne suke biyan haraji. 1/5 ma, 40 miliyan. To kaga idan aka ƙara shigo da kamar wasu misali mutum miliyan 40 suka zama 80 miliyan, to kaga ai kuɗin da za su biya zai ƙaru ga gwamnatin jiha da kuma ta tarayya da kuma na ƙananan hukumomi. So buɗe komar tattara kuɗaɗen shiga da kuma wato tabbatar da kan cewar mutane sun biya A lokacin da ya kamata, shine as at when due. To shi zai bunƙasa kuɗaɗen shiga ga dukkanin jihohi, gwamnatoci guda uku, domin a samar da ayyukan da mutane suke buƙata.
To akwai wani abu guda ɗaya: shigo da kayayyaki cikin ƙasa da batun fitar da kayayyaki daga cikin ƙasa. Wanne ne ya fi samawa gwamnati kuɗin shiga?
A gaskiyar magana, fitar da kayayyaki waje ya fi sama wa gwamnati kuɗaɗen shiga. Dalili shine idan kana exporting, wato ka wato bunƙasa wato kamfaninnika na cikin gida domin su producing kaya har kuma a samu kayan nan wadatattu a fidda su ƙasashen waje. Su kuma kamfaninnika na cikin gida kaga za su ɗauki ma'aikata, za su biya albashi ga ma'aikata, mutane za su sami kuɗi, kuɗi zai dinga zagayawa a hannun wato ainihin al'umma. Sannan ita kuma gwamnati za su sami haraji daga waɗannan kamfaninnika. Saboda kaga idan ana shigo da kaya daga ƙasar waje, zai durƙusa da waɗannan kamfaninnika na cikin gida, ba za su yi production har su ɗauki ma'aikata, su samu riba, su biya gwamnati haraji, kuma su biya ma'aikata kuɗaɗen
To kuma yanzu shine babban kalubalen da ƙasar mu take fuskanta.
Gaskiya.
Tunda rahotanni daga irin ku masana da yawa sun bayyana cewar ba ma iya sarrafa abubuwa da yawa a cikin gida. Kusan kaso mafi rinjaye rayuwar mu ta ta'allaka wajen dogaro ga abubuwan da ake shigo mana da su. Yaya ba kwa ba gwamnati shawarwari akan irin waɗannan hanyoyi dan?
Ana ba da shawarwari domin me? Domin cibiyarmu wato tana daga cikin wato cibiya wacce gwamnati take ma'amala da ita yau da gobe a wajen ganin kan cewar tattalin arzikin Najeriya ya burin ƙasa. So kuma a wannan gabar mu 'yan ƙasa mu ne za mu sa kishi a cikin zuciyarmu, mu sa kishin ƙasarmu, shine mu dinga wato mu rage amfani da kayayyakin ƙasar waje, mu dinga amfani da kayayyaki na cikin gida. Idan za mu yi wannan kishin, to kai da zaka je ƙasar waje ka so kayan ka shigo da su, kaga in baka yi ciniki ba, kaga mai kayan gida yana ciniki, kai ma sai ka bar na wajen, sai ka dawo ka dinga amfani da yau sannan Hankali sai saboda kaga yin wannan shi zai daɗa ɗabbaka tattalin arzikinmu na wannan ƙasa tamu.
Sannan a hankali wannan sai kawai gidan ya bunƙasa. To mu dawo yanzu kan batun cibiyar ku. Akalla yanzu shekaru 40 da kafuwa, kuna ta yin shirye-shirye ko tarurruka a wurare daban-daban kan waɗannan batutuwa ko kuma ayyukan ita wannan cibiya ta ku. Menene ɗan takaitaccen tarihin kafuwarta da kuma tasirin da take da shi ga batu na haraji a Najeriya?
To alhamdulillah, ita wannan cibiya da ake ce mata The Chartered Institute of Taxation of Nigeria, wato cibiya ta ƙwararrun masana aikin haraji ta ƙasa baki ɗaya, an kafa ta wato a ranar 4 ga watan Fabrairu a shekara ta 1982, kaga kimanin yau shekara 40 kenan, a matsayin ƙungiya, association, a jihar Lagos. Daga nan kuma ta canza suna ta koma wato ainihin aka yi mata rijista a matsayin kamfani. Daga nan kuma a wannan a shekara ta 1987, daga nan kuma ta samu sahalewa ta gwamnatin tarayya ƙarƙashin doka ta 76 ta shekara ta 1982, wato CITN Act, Cap C10 Volume 2, dokan ƙasarmu ta Najeriya ta wato ainihin shekara ta 2004. So bayan ta samu wannan sahalewa, ko kuma a cikin wato ainihin muhimmin wato ayyukan ita wannan cibiya shine wato ainihin domin ta tantance irin ilimi da kuma wato kwarewa da ya kamata duk wani da zai aikin haraji ya samu, domin me? Domin ya amfani da doka kuma ya aiki yadda wato ainihin ya kamata. Saboda shi idan aka ce professional taxman, to ba kowa ne ake so ko kuma ba kowa ne ya kamata ya aikin haraji ba sai kwararre. So ya za ka samu kwarewa? Shine ka shiga cikin ita wannan cibiya ka zama memba, kuma sannan kusan lokaci-lokaci ana baka horo daga kala daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Kusan a duk shekara kowane wato ainihin memba na wannan cibiya yana samun horo akalla guda huɗu a shekara. Amma akwai horo ya fi kala 30 a cikin shekara. To kasan tun da kowane horo sha'ani ne na kuɗi, to sai wanda kaga za ka iya samun damar biya sai ka biya, sai a wato ainihin horar da kai. Kuma akwai wanda ake yin sa free, Kamar satin da ya wuce akwai wato ainihin Finance Act da aka yi signing. To ita wannan cibiya tamu ta ba da horo wato ainihin kyauta ga dukkanin memba, har wanda ma ba memba ba. Mu da muke nan Kano mun yi joining online, kuma mun amfana da abubuwan da aka tattauna, domin me? Domin an fito da wato ainihin muhimman abubuwa da shi wannan Finance Act ya fito da shi. To wannan cibiya tamu babban abin da take tafi karkata akai shine horar da mambobinta domin me? Domin su samu kwarewa wajen aikin haraji, domin idan babu kwarewa to aikin sai tafi saki ba kaidi, amma in dai akwai kwarewa to za a dinga yin sa bisa doron doka. Kuma headquarter mu tana wato ainihin Lagos, muna da liaison office a Abuja, kuma bayan wannan kuma muna da wato ainihin gundumomi guda 42 a ƙasa baki ɗaya, shine district guda 42. Kuma a cikin district ɗin nan wato ainihin akwai wace guda ɗaya kawai ta mata ce zalla, shi ne ake ce mata Society for Women in Taxation of Nigeria.
Kuma duk ƙarƙashin ita wannan cibiyar ta
Duk ƙarƙashin wannan cibiya ne. Shugabantar mace ce, wata Dr. Abiodun, ita take shugabanta. So duk matan da suke cikin wannan cibiya tamu suna ƙarƙashin wannan Ƙarƙashin kulawarta.
Ƙarƙashin kulawarta.
Kuma a halin yanzu muna da mambobi ƙasa baki ɗaya wato ainihin wajen guda 26,000, ba ɗan kaɗan, mun kai 25,000 da wajen 800 da wani abu a ƙasa baki ɗaya. Yawwa.
To ɓangaren abubuwan da kuka gudanar, menene muhimmi a wannan shekara, abin da kuka gudanar a cikin shirye-shiryen da kuka yi don musamman murnar cika shekaru 40 ɗin nan da fara wannan aiki na ku?
To alhamdulillah, sakamakon wato gabatar wannan biki namu na shekara 40, na cika shekara 40, wato an yi farko an yi kwamiti a ƙasa baki ɗaya na mutum 15, wanda alhamdulillahi ina cikin kwamiti na ƙasa baki ɗaya, wanda ko jiya ma mun yi meeting da ake ce mishi Zoom meeting. Wato ainihin an fara gabatar da abubuwa tun daga wato ainihin farko shigowar Januwarin nan. Ran 4 ga wata na san akwai abin da aka ce masa media break. An yi shi a ran 4 ga wata, kuma an kai ziyara ga wato ainihin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Ibrahim Badamasi Babangida, domin a lokacinsa ne aka yi mata signing ita wannan doka ta abu nan. Sannan an kai ziyara ga wato ainihin shugaba na hukumar tattara kuɗaɗen shiga na ƙasa baki ɗaya, Muhammad Mamman Nami, saboda dai a samu wato ainihin a sanar da su, a kuma wato ainihin tattauna da su akan yadda wannan bukukuwa na cika shekara 40 zai sami nasara. Akwai mu kuma a nan Kano mun kai ziyara wato ainihin ga shugabanni na hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jiha. Akwai jihar Kano, akwai jihar Katsina, akwai kuma jihar wato ainihin Jigawa. Mun kai musu ziyara. Sannan kuma dukkanin wato tax controllers na Federal Inland Revenue su ma mun kai musu ziyara, mun tattauna da su akan wannan harka ta biki da ake kai. A halin yanzu abin da yake gaban mu kuma a cikin wannan satin, insha Allah ta'ala, ranar Juma'a za mu yi addu'a na musamman a masallatai na Juma'a. Wato ainihin ranar Lahadi kuma akwai wato ainihin addu'a ta musamman a coci-coci dukkan waɗannan ƙasa baki ɗaya da kuma dukkan waɗannan gundumomi guda 42 da muka faɗe su. Idan Allah kai mu ranar Litinin, insha Allah ta'ala, akwai abin da ake cewa tax work. Za mu haɗu, za mu sa riguna na wato ainihin ita wannan cibiya tamu, za mu ɗan kewaya, Za mu ɗan yi tattaki domin mu ɗan wayar da kan al'umma kan cewar wannan cibiya akwai ta, kuma ga irin abubuwan da take wato ainihin gudanarwa, kuma ga irin mambobinta, domin za ka ga akwai manya, akwai matsakaita, kuma akwai
Za a ɗan yi tattaki. Ba batun kuma ƙara wa al'umma ƙwarin gwiwa na hanyoyin da za su riƙa bi don biyan haraji din?
Akwai wato makaloli da za a gabatar a ranar Talata idan Allah kai mu a Abuja, kuma za a yi sending, wato za a turo link da mutane za su hau Zoom su gani. Sauraka ko baka je Abuja ba, za ka iya bin wannan link din da YouTube, domin me? Domin ka karu da saboda masana ne na aiki haraji na ƙasa baki ɗaya aka gayyato su, za su zo su baje koli na abin da ya shafi harkar haraji na ƙasa.
A nan Kano a ina ofishin ku yake ne, ko da wani zai je yana buƙatar ƙarin bayani kan batun haraji? Akwai wani ofishi da kuke da shi a nan Kano?
Eh, akwai. Ofis ɗinmu yana nan a Tarauni, a kusa da kasuwar Tarauni. Akwai plaza da ake ce mata Hamisu Abba Sumaila Plaza.
Office number C10, hawa na biyu. A nan ne wato ainihin office ɗinmu yake. Duk wanda yake sanya tuntuɓe mu zai iya kawo mana ziyara domin mu daɗa ɗan faɗakar da kuma wato ainihin a ɗan gurguje. Bayan wannan akwai ziyara da za mu kai wato ainihin gidan marayu. Muna so za mu kai musu ziyara kuma mu ɗan kai musu tallafi na kayan abinci domin ya zama shi ma cikamaki na ita wannan biki namu na shekara 40, domin su ma ba za mu manta da su ba.
Na'am. To Allah ya ba da iko.
Amin.
Bari mu ji kaɗan cikin sakonnin SMS, musamman masu muhimmanci. Nura, me sakonnin suke cewa ne?
To ga wani sako yake cewa, barkanku da aiki. Matsala ita ce ba a amfani da kuɗin gwamnatocinmu akan abubuwan da mutane suka fi buƙata, irin su asibitoci, makarantu da wuraren koyon sana'a. Ko masu karɓar haraji suna azurta kansu ne babu tuhumar, wato ba a tuhumar su, kuma har yanzu ana karɓar cash a ba da receipt na iska, ga kuma budget padding. Me yallaɓai zai ce? Daga Gambo Fage.
Abin da zan ci a wannan gaba abu ne mai sauƙi. Kamar yadda muka sha faɗa kuma muke ci gaba da faɗa, duk wanda zai biya haraji, duk bankin da yake kusa da kai, idan ka je ka ce za ka biya haraji na gwamnatin jiha ko na local government ko na tarayya, za a baka teller deposit slip, ka cike ka saka kuɗin a ciki. Idan ka saka kuɗin da kanka, ka tabbatar kan cewar kuɗin nan ya shiga aljihun gwamnati. Kuma sannan Ba hannun ɗaiɗaiku ba.
Ba hannun ɗaiɗaiku ba.
Sannan shi kuma budget, kasafin kuɗi da ake na shekara, wato ainihin wato akwai matakai-matakai da ake bi. Idan kana so a yi maka aiki a misali a unguwarku ko kuma a wato ainihin ƙaramar hukumar ku, kaga wannan bayanin aikin zai tafi gurin ɗan majalisa na wannan da yake wakilta wannan ƙaramar hukuma, ko kuma ka tafi ma'aikatar da take kula da wannan abin ka kai bayananka. Akwai na ce ba kana biyan haraji ba, kana so a yi muku aiki iri kaza.
Na cewar kana biyan haraji gashi. Tun da kai ma ɗan ƙasa ne kuma kana biyan haraji.
Mutuƙa da gaske. Kaga idan ka kai za a saka shi a cikin kasafi.
To ai shine wai ya ce masu mulkin duk da ka biya ko da ta bankin ne ba sa amfani da kuɗaɗen wajen yin irin waɗannan abubuwa da al'umma suka fi buƙata.
Idan na'am, to mene amfanin kasafin kuɗi da ake yi? Ai kasafin kuɗi gashi nan ma a cikin website za a faɗi abubuwan da ake so a yi a wannan shekarar.
To amma aiwatarwa fa?
Aiwatar yanzu misali, aiwatar ya danganta da kuɗin da ya shigo.
Na'am.
Idan misali za
Idan al'ummar ba su biya sosai din ba, ba za a samu kuɗin da za a yi wasu ayyuka.
shi ne abu da nake so mutane su gane. Idan ana so aikin biliyan 50 sai biliyan 20 ta shigo, kaga aikin biliyan 30 ya yi safarin, ba za a iya yin sa ba. Amma idan kowa da kowa ya ba da nasa contribution, saboda shi biyan haraji contribution ne, idan kowa da kowa ya bayar za a iya aiwatar ta.
To alƙalaman bayanan cewar kun biya din ma sun ishe ku hujja ku kalubalanci gwamnati cewar ba a yi muku abin da ya dace.
Haka yake mutuƙa da gaske.
To sako na gaba, Nura.
To wannan ya ce ina yawan ganin duk wanda aka ɗora akan mukami na karɓar haraji sai ka ganin da nan yayi kuɗi. Shi yasa al'umma fa har yanzu sun kasa yarda da wannan lamari na haraji.
To.
To ai wato ainihin duk wanda yake aikin gidan haraji, musamman barin baka misali da ma'aikatan gwamnatin tarayya, Federal Inland Revenue, kaga suna da albashi mai kyau. So kuma idan mutum is contented, ka gane, albashinsa ma kaɗai ya isa ya aiwatar da rayuwa irin wacce ga zai iya aiwatarwa. Ka gani, so idan kuma kaga mutum yana wata rayuwa wacce kana tunanin saɓanin haka, kana da dama da zaka je ka tambaye shi, ya na ga kana rayuwa iri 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 ta kaza haka da sauransu. Kuma ina so ka gane kan cewa ba duka, ba kowa ne aka taru aka zama ɗaya ba.
Daga shafin Facebook akwai sako na Abdulsamad Ali Sa'ad, sako ne zunguriri da ya rubutu, amma abu da na fi ganewa a ciki da ya kamata kai karin haske a kai shine batun tsari na karɓar harajin nan, irin su Peter Kofayi da yake magana, da kuma batun VAT da ya ce kaso 7.5 na gwamnatin tarayya da su sita akan batun education tax wanda ake cazar kaso 20. Shine yake magana me yasa ba za a samar da daidaito ba ne yadda za a caji, tunda kamar VAT ɗin nan yadda yake akan mai kuɗi in zai sai kaya, haka shi ma akan talaka in zai sai kaya. To wai babu hanyar da ku za ku iya ba da shawara a samar da daidaito ya zama an caji talaka daidai da shi, ko da a sayan kaya ne mai kuɗi ma daidai da shi?
To wato ainihin abin da zan ce a nan shine, kamar yadda yi magana na VAT da sauransu. VAT kaga ana wato ainihin daidaita idan ka miliyan 100 ka siya, kaga VAT ɗinka 7.5. Idan kuma wato ainihin ka naira 100 ka siya, shi ma kaga VAT ɗinka 7.5. To shi irin su PITA, irin su SITA, ya dogara ne da income.
Na'am. To shine tunda ma'ana tunda shi mai kuɗi zai fi saya da yawa, harajin sa ya fi yawa kenan.
Income. So haka haka yake, haka yake ƙwarai ma.
Na'am.
Ai ko kuɗin shiga ne, da wanda kuɗin shigarsa naira dubu 100 da kuma wanda yake kuɗin shigarsa naira miliyan 50, harajin da za su biya ba ɗaya ba ne. Dole the higher the income, the higher the tax. Haka dokar haraji, karɓar haraji take.
To saboda haka babu wani kuskure a cikin hakan ko matsala ke?
Gaskiya, eh, gaskiya a bisa shawara ba mu muna ganin babu wani kuskure, saboda abu ya danganta da abu da kuɗin shigarka.
Na'am. To masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka ɗibar mana ya riga ya ƙare. Godiya ga Muhammad Abba Aliyu, shugaban cibiyar ƙwararrun masana kan harkar haraji ta ƙasa, wato Chartered Institute of Taxation of Nigeria, reshen gundumar Kano, wadda ta ƙunshi jihohin Kano, Katsina da Jigawa. Mun yi duba akan hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci da ƙalubale da ke tattare da su. Mun gode, Allah ya mayar da ku gida lafiya, Allah ya sa a kammala bukukuwan cika shekaru 40 lafiya.
Amin, amin, mu ma mun gode ƙwarai kuwa.
Kamar kullum, Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. Hamar da yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Nasiru Kyarna, Abdulrahman Hamisu na Madina da Solomon Afolayan. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rera waƙa ta yau da gobe.
Freedom Radio.